إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazud Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Alhaji Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 26 ga watan Jumadal Ula, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 10 ga watan 12, 2023 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi namu mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan addinin Musulunci ba tare da karkacewa nan ko nan ba, ba tare da guluwi ba, ba tare da jafa'i ba, tsayuwa akan karantarwa ta Alkur'ani da Sunna. To salon karantarwar Ibn Taymiyya, idan zai yi magana akan abu, to duk wani abu da ya saba masa sai ya kawo shi. To shi yasa wasu malamai suke cewa Ibn Taymiyya duk abin da ya rubuta raddodi ne. To haka salon karantarwar shi yake, duk abin da zai karantar, in ikhlasi zai karantar, to zai kawo maka abin da ya saba wa ikhlasi da kuma firaq wanda suke da kuskuren fahimta game da menene ikhlasi misali. To shi ma istiqama haka, yi maka bayanin menene istiqama, zai gaya maka menene kishiyarsa, sannan kuma wani firaq ne ake da su wanda suka saba wa istiqama, duka zai kawo wannan, kuma ya kawo shubuhohinsu, ya yi raddi akan wannan. To wannan abin da littafin yake karantarwa kenan. Zaka ga magana ce akan istiqama, amma kuma duk bayanan da ake ta yi zaka ga martani ne akan waɗanda suka kaucewa wannan hanya ta istiqama, wanda littafin wallafa ne na hamshakin malamin nan Abul Abbas Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 18 a cikin karatuttukan wannan littafi. Darasinmu na ƙarshe mun shiga fasali wanda mai tahqiqi ya masa matashiya da fi ikhtilafil mutakallimin wa ma yu'khazu alaihim, wanda abin da yake karantarwa kamar da muka yi bayani shine wato nuna barnar maganar ahlul kalam almutakallimin da suke cewa innal fiqha min babi dhunun, suna cewa fiqhu yana babun zace-zace ne, baya cikin babi na ilimi. Fiqhu ba a sa shi a babi na ilimi. To malam zai mayar da wannan maganar, zai mai da martani akan wannan magana, wa bayanu annahu ahaqqu bismil ilmi min al-kalam, ya kuma yayi bayani akan cewa fiqhu shine yafi cancanta a kira shi da suna ilimi fiye da abubuwa da suka kirkira na ilmul kalam. To dalilin da yasa ya kawo wannan matashiyar, saboda abin da ya kai su ahlul kalami ga wannan zargi ko kuma wannan tahawuni game da fiqihu, har suke cewa yana daga cikin babi na zace-zace, baya cikin babi na ilimi, shine abin da ya faru game da waɗansu daga cikin mabiya waɗanda suka bar usul na ilimi suka dawo suna taklidanci da wasu malamai, suka dawo suna taklidanci da wasu malamai. Malamai sun zauna sun karantar da ilimi, sun karantar da abubuwa na fikihu, abinda ba su samu dalili karara a kai ba za su yi ijtihadi. To a wanda suka biyo baya Maimakon su yi bincike su nemi menene dalilansu da yasa suka faɗi kaza, in dalilin ya dace a bisu, in kuma dalilin da suka yi hujja da shi kuskure ne a bar musu kuskurensu, in ijtihadin nasu kuskure ne. To sai aka samu waɗanda suke bin su ido rufe, suke bin su a makance ido rufe, har suke ta'assubanci da su. Mutum ne zai zo ya ce maka kaza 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 ne, farillan arwalla kaza ne, farillan sallah kaza ne, ya maka magana akan abin da ya shafi rabon gado da sauransu. Amma da zaka ce menene dalilinka, menene hujjarka ta Alkur'ani ko sunna da ya sa ka ce kaza ko kaza ko kaza, ba zai iya baka dalili ba. Dalilinsa kawai malam wane ya ce, mazhabar wane, a littattafan mazhabar Malikiya an ce kaza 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 ne, a littattafan mazhabar Hambaliya an ce kaza kaza. Za ka tsiye shi ya baka dalili? Ba zai iya baka dalili ba. To daga nan sai ahlul kalam suka samu dama, kenan abin naku zato ne, kenan abin naku dai zato ne, inda in muka ce ku kawo dalili ba ku da shi, to kenan abin naku dai zato ne, babu ba ku da tabbas akai. Ko kuma mutum yayi ƙoƙarin kawo zato, yayi ƙoƙarin kawo dalili, kuma a samu dalilin nasu mai rauni ne, ko abin da ya kama da haka. To ta nan ahlul kalam suka samu ƙofa, sakacin mutane game da riko da asalai na addini, Alkur'ani da sunna. Ya zama ba su fahimci Alkur'ani da sunna kyakkyawar fahimta ba, sai suka dawo suna taqlidanci. Daga nan ahlul kalam sai suka samu dama, ce to abin naku duka da kuke faɗa zato ne, ba ku da dalili. To sai suke kiran fiqhu cewa yana daga cikin babi ne na zace-zace. To nan Ibn Taymiyya zai yake musu martani akan wannan. A darasinmu na ƙarshe mun tsaya gabar inda yake cewa thumma innahum sannafu fi usulul fiqh wa huwa ilmun mushtarakun bainal fuqaha wal mutakallimin, a shafi na 40, shafi na 40 can gaba ta ƙarshe duka ƙasa. Yace thumma innahum, sannan su wa'innan ahlul kalam din, sannafu fi usulul fiqh, sun yi wallafe wallafe game da usulul fiqh, wa huwa ilmun mushtarakun bainal fuqaha wal mutakallimin, wanda ilimi na usulul fiqh ilimi ne da aka yi tarayya a cikinsa tsakanin fuqaha'u da ahlul kalam. Yanda fuqaha'u suke da usulul fiqh irin su Imamu Shafi'i da sauransu, to haka su ma almutakallimin suna da nasu usulul fiqh din, sun yi wallafe wallafe akan wannan. Su Imamu Shafi'i sun gina nasu usulul fiqh din ne akan Alqur'ani da sunna, amma su Ibn Taymiyya ya ce fa banahu ala usulihim alfasida, su sai suka gina nasu usulul fiqh din akan asalansu wanda suke lalatattu. Hatta inna awwala mas'alatin minhu, har ya kasance mas'ala ta farko daga wannan usulul fiqh din nasu, mas'ala ta farko da suka buɗe littattafansu da shi, wahiya alkalamu fi haddil fiqh, wanda ita ce magana akan tarifin menene fiqhu. Duk wanda zai wallafa littafin usulul fiqh to sai yayi wannan tarifin, sai ya buɗe littafin sa da tarifin me usul me fiqh, da shi ake buɗe kowane littafin usulul fiqh. To da suka zo za su yi magana akan wannan mas'ala ta farko, wanda shine magana akan ta'arifi al-hadd, ana nufin ta'arifi fi haddil fiqh. Za su yi magana akan ta'arifin me ake nufi da fiqh, suna son su sanar da kai me fiqh, za su yi ta'arifin sa. Lamma hadduhu, a lokacin da suka yi ta'arifin sa, bi annahu, sai suka yi ta'arifin sa cewa al-fiqhu shine al-ilmu bi ahkami af'alil mukallafin shar'iyya. Fiqhu shine ilimi game da hukunce-hukuncen ayyukan bayi mukallafai wanda ya shafi shari'a. Haka suka yi ta'arifi su ahlul kalam, haka suka yi ta'arifin fiqhu, suka ce al-ilmu bi ahkami af'alil mukallafin shar'iyya. Fiqhu shine ilimi game da hukunce-hukuncen ayyukan mukallafai na shari'a. Wa aurada ha'ula'i kalqadi Abi Bakar warrazi wal Amidi wa muwafaqahum min fuqaha at-tawa'if كأبي الخطاب وغيره السؤال المشهور هنا. Yace to daidai nan sai aka samu su ire-iren wa'annan ahlul kalam din, sai ba da misali ya ce kalqadi Kamar Alqadi Abubakar Warrazi da Fakhruddin Razi, Fakhruddin Razi wal Amidi da Al-Amidi. Al-Amidi ba mu gan shi a baya ba, ya samu shi lamba, ya ce huwa Saifuddin, laƙabinsa Saifuddin, sunansa Ali bin Abi Ali bin Abi Ali bin Muhammad bin Salim Al-Thalabi Al-Amidi Al-Ash'ari, mabiyin mazhabin ko kuma aqidar Ash'ariyya ne. Ya rasu a shekara ta 631. Ya ce wa man wafaqahum, da wanda ya goyi bayan su, min fuqaha at-tawaif, na daga fuqaha'u na sauran wato ƙungiyoyin asha'ira, waɗancan ahlul kalam da kuma wanda suka bi su akan wannan, min at-tawaif, wanda suka bi su akan wannan, akwai waɗanda har daga cikin malaman hadisi, kamar yadda shi malam ya faɗa a baya. Malam ya faɗi wannan a baya, akwai wanda suka goyi bayan su akan wannan har daga cikin ahlul hadis. Abin mamaki, wanda suka tafi akan wannan fa'inta tasu. Ka duba irin su Imam al-Baihaqi, su Imam al-Baihaqi duka akan wannan suke. Har ma yayi wallafa, ya littafi a al-asma' wa sifat, a ciki duka ya kawo usul ne na aqida ta asha'ira. Yana tabbatar da asifat al-khabariyya, amma asifat wadda take al-fi'liya baya tabbatar da su, yana kore su, yana tawilin su. To haka irin su Imam an-Nawawi, Abu Zakariya Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, da sai da suka shiga cikin wannan guguwar. Irin su wannan Ibn Aqil na mazhabar Hanabila, Ibn Aqil, irin su Ibn Hajar al-Asqalani, da zaka ga in suna sharhin hadisi, hadisin da yake magana akan sifat, zaka ga suna tawilin sifatul af'al, suna tawilin su. To kaga wannan guba ta ahlul kalam duka sai da ta shafi irin wa'annan manyan manyan malaman. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Shine ya ce wa man wafaqahum min fuqaha at-tawaif ka Abil Khattab, kamar irin su Abul Khattab. Abul Khattab ya sa lamba, ya ce huwa Sheikh Imam al-Hanabila Abul Khattab Mahfuz bin Ahmad bin Hussein bin Hassan al-Iraqi al-Kaluzati thumma al-Baghdadi, sakinu Babul Azj bi Baghdad, wato sunan garin su ne. Ya rasu a shekara ta 510. Wa ghairihi, da wasunsa, sai suka bijiro da tambaya a daidai nan gurin, as-su'al al-mashhur, tambayan nawa da take shahararriya, huna, a daidai wannan ta'arifin da su ahlul kalam suka yi wa fiqhu, suka ce shine al-ilmu bi ahkami af'al al-mukallafin ash-shar'iyya. To sai suka bijiro da tambayan nawa da take shahararriya, wa huwa, wanda tambayar ita ce annal fiqha min babi dhunun. Ku a aqidan ku ta ahlul kalam, fiqhu baya daga cikin babubbuka na ilimi, yana cikin babubbuka na zace-zace ne. Me yasa? Li'annahu mabniyun ala al-hukmi bi khabar al-wahid. Suka ce saboda fiqhu ya ginu ne akan hukunci da labarin mutum ɗaya, hadisul ahad. Za a samu hadisul ahad ne sai a gina hukunci a kai, domin a wajensu ba a tabbatar da aƙida da hadisul ahad, dole sai da hadisi wanda yake mutawatiri. Amma shi fiqhu ana iya tabbatar da shi da hadisul ahad. To kaga ashe maginar wato fiqhu ya ginu ne akan hukunci da labarin ahad, wal qiyas wal umum wal zawahir. Haka an gina shi ne akan qiyasi, kamar yadda muka sani qiyasi yana daga cikin dalilai, wal umum da kuma umum na adilla, wal zawahir da kuma zawahir na nusus. Akan wannan aka gina fiqhu. Wa inna ma hiya tufidu dhann, amma ya ce suka ce kadai wa'annan abubuwa ba sa fa'idantar da yaqini, suna fa'idantar da zato ne. To kuma akan wannan fiqhu ya ginu. To in ku haka ne a wajen ku ku ahlul kalam, fiqhu baya babin ilimi, yana babin az-zunun ne. To fa kaifa ja'altumuhu min al-ilmi? To yaya kuka sanya shi daga cikin ilimi a wajen ta'arifi? Haisu qultum, a yayin da kuka ce lokacin da za ku yi mana ta'arifin fiqhu, kuka ce al-ilmu bi ahkami af'alil mukallafin ash-shar'iyya. Me yasa kuka kira shi da suna ilimi bayan kun ce kuma ba ilimi ba ne, kuma kun zo za ku yi mana ta'arifin sa a usul ɗinku, kuma kun kira shi da suna ilimi? Wannan tambaya ce.
Ko sai na yi Hausa? Sai ka ce abin nan, sai ka ce ba are a wani bai zo ba ko? Yawa. Wa ajabu an zalik, sai suka bayar da amsa game da wannan. Su waɗanda suka faɗi wannan magana, wanda suka yi wannan ta'arifin, sai suka bayar da amsa game da wannan tambayar bi anna al-faqih qad alima annahu idza hasala lahu adh-dhann wajaba alayhi al-amalu bihi. Suka ce shi faqihi, malamin fiqhu, qad alima, ya riga ya san cewa annahu, cewa shi, idza hasala lahu hadha adh-dhann, idan ya samu wannan zaton, wanda shine fiqhun a wajen wanda shi muke cewa fiqhu, su kuma a wajen su zato ne. To idan ya samu wannan zaton, wajaba alaihi al'amalu bihi, to wa zama wajibi akan sa yayi aiki da shi. Faqihi da zaran ya ijtihadi har ya kai ga matsayin da ya kai gare ta, wadda ita ce fiqhu a wajen mu, su kuma suna kallon shi a matsayin, kuma mu a wajen mu ilimi ne wannan matsayin da ya kai gare ta ilimi ne, su kuma a wajen su zato ne. To suka ce ai ya zama wajibi ya aiki da shi. Su ma sun yarda da wannan. Shi a duk lokacin da mujtahidi ya yi ijtihadi, duk inda ijtihadin sa ya kai shi, to ya zama wajibi ya aiki da wannan ijtihadin. Kama qala Razi, kamar da al-Fakhruddin Razi ya bayar da amsa game da wannan, yace fa in qulta, idan ka ce da ni al-fiqhu min babiz dhunun, fiqhu yana daga cikin babun zace-zace, fa kaifa ja'altahu ilman, to yaya ka sanya shi ilimi, ka kira shi da suna ilimi? Qultu, yace sai in bada amsa da cewa al-mujtahidu idza ghalaba ala dhannihi musharakatu suratin li sura fi manat al-hukmi qata'a bi wujub al-ilmi bima adda ilayhi dhannuhu. Yace amsar da zan bayar shine, shi mujtahidi idza ghalaba ala dhannihi, idan yayi rinjayi akan zatansa, menene musharakatu suratin li sura, wato sanya wata sura ta yi tarayya da wata sura fi manatul hukumi, a maratayar hukunci, shine kiyasi kenan. Shine kiyasi. Kiyasi shine wata sura ta yi mai ta yi musharaka da wata sura a wajen hukunci. To idan ya kiyasta wani hukunci da wani hukunci, to nan qata'a bi wujubil ilmi bima adda ilaihi dhannuhu. To yanzu ya riga ya yanke game da wajabcin ilimi. Nan qata'a bi wujubil amali ya kamata ya kasance, ya zama ya riga ya yanke game da wajabcin aiki bima adda ilaihi dhannuhu, game da abin da zaton shi ya kai shi zuwa gare shi, ko kuma ya yanke game da wajabcin ilimi, ilimin da zai kai shi zuwa ga yin aiki da abin da ya zata. Da haka fal ilmu hasilun qat'an, suka ce to kaga anan ilimi ya riga ya abku a yanke, wa dhannu waqi'un fi tariqihi, shi kuma zato ya abku ne a hanyarsa, zato ya abku ne a hanya. Ma'ana dalilan da suka yarda a yi aiki da kiyasi, dalilan da suka yarda a yi aiki da ijtihadi, akwai adilla, dalilai da suka yarda a yi aiki da khabarul ahad, su ne ilimin. Amma abinda ijtihadin ya kai shi zuwa gare shi, wannan ba ilimi ba ne. Misali, an samu dalilai da suka nuna a yi aiki da hadisin ahad. Manzo Allah ya sha aika sahabbai, sahabbai su je wani guri su karantar da ilimi, aika mutum ɗaya ya je karantar da wasu ilimi, kuma shi kaɗai ne. Malamai sun yi hujja da wannan wajen nuna halaccin yin aiki da hadisul ahad. Annabi ya sha aika sahabbai, sahabi ɗaya za a aika ya je wani guri ya koyar da su ilimi, kuma su karɓi ilimin su yi aiki da shi, alhali ko mutum ɗaya ne ya koyar da su. To suka ce to kaga nan an samu dalilin da ya nuna halaccin yin aiki da mai hadisul ahad. Haka shi ma kiyasi mun yi ta kawo dalili, har muke cewa kowane misali da ya zo a Qur'ani to hujja ne akan kiyasi. To akwai adilla, dalilai da yawa tabbatattu a Qur'ani da sunna da suke nuni zuwa ga halaccin aiki da kiyasi. To haka shi ma ijtihadi akwai dalili. Annabi na cewa idan mai ijtihadi ya ijtihadi ya dace da daidai, yana da lada biyu. In ya ijtihadi ya dace da kuskure, yana da lada mai lada ɗaya. To kaga akwai dalilan da suka nuna halaccin yin aiki da Wa'annan abubuwa. To wa'annan dalilan da suka nuna halaccin aiki da ijtihadi ko kiyasi ko khabarul ahad su ne dalili, su ne ilimi, su ne ilimi. Amma shi aikin da mutum ya kai gare shi ya fahimci to ya halatta ya aiki da kaza, sai ya aikata kiyasin. To wannan kiyasin suka ce shi ba ilimi ba ne. Ko kuma wannan labari da aka samu ko aikin da aka samu daga khabarul ahad shi ba ilimi ba ne. Abin da ya bayar da halaccin a yi aiki da khabarul ahad din shine ilimi. To idan aka ce magana ce ta ahlul kalam, dama haka zaka ji suna kulle maka ƙwaƙwalwa. Shi yasa a Qur'ani da sunna, in dai za a koya maka Qur'ani da sunna, to zaka ji zuciyarka a sake, hankalinka a kwance, ba abin da zai kulle maka tunaninka. Saboda al'amarin Qur'ani da sunna a fili yake, babu wani iskali a ciki, babu gumudi. Ana jan aya aka fassara sai ka ji ka gane, ana jan hadisi aka fassara sai ka ga ka gane, ana ɗauko maganganun malaman sunna da ibarorinsu aka yi maka bayani sai ka ji ka fahimta. Amma ana ɗauko maganganun ahlul kalam ko maganganun sufaye ko maganganun asha'ira aka fara bayani sai ka ji kanka ya kulle, saboda soki burutsu ne da abubuwa ga sunan wanda abin nan babu wani abin nan a ciki. Za ka samu babu ilimi a ciki, tufka da warwara ne da sauransu. Domin duk an gina shi ne akan mai falsafa, wasa ƙwaƙwalwa da wasa da hankali. Shi yasa na ga kamar dukkan ku ya kulle. To haka ibaran su take. Kaga wannan magana ce ta Razi, to shi kuma yana magana ne da irin yaran su na ahlul kalam. Kaga dole ka ji kanka ya kulle. An fahimta? Dole sai ka ji kanka ya kulle game da wannan. To shi da yake cewa to wannan kaga ashe har yanzu dai fiqihun ba shine ilimin ba. Abin da ya bayar da damar a yi aiki da fiqihun shine ilimin. Yace fal ilmu hasilun qat'an, shi ilimin ya riga ya tabbata qat'an ta hanyar waɗancan adilla da suka nuna halaccin a yi aiki da waɗannan abubuwa. Amma wa dhannu waqi'un fi tariqihi, shi zaton ya abku ne a hanyar isa zuwa ga fiqhun. To sai Ibn Taymiyyah ce wa qad dhanna ta'ifatun min al-fuqaha an-nazirin fi usul al-fiqh anna hadha al-jawab da'if. Yace to sai aka samu wata tawaga daga cikin fuqaha masu yin nazari a cikin usulul fiqh, sai suka yi zaton cewa anna hadha al-jawab da'ifun, wannan amsar da Razi ya bayar amsa ce mai rauni, liqawlihi al-ilmu hasilun qat'an, saboda abin da ya faɗa cewa ai ilimin ya riga ya abku a yanke, wa dhannu waqi'un fi tariqihi, shi kuma zaton ya abku ne a hanyarsa. Qalu, sai suka ce wal hukmu bin natijati yatba'u ad'af al muqaddimat wa ahsana al muqaddimat. Suka ce kuskuren da aka samu shine shi hukunci game da natijar abu, hukunci game da natija yana bin mafi raunin shimfiɗar da aka yi zuwa ga isa ga natijar ne, ko mafi kyan shimfiɗar. Ma'ana dalilan da aka yi amfani da su wajen kai ga natijar, to natijar ma tana bin wannan dalilan ne. In dalilin mai rauni ne, natijar ma za ta zama mai rauni. In dalilin mai kyau ne, natijar ma za ta zama mai kyau. Ina fatan fahimta. Idan kai ijtihadi akan hadisi da'ifi, ka fitar da sakamako, sakamakon mai matsayinsa? Da'ifi ne, saboda ka gina shi ne akan muqaddima da'ifiya, akan hadisi da'ifi. Amma idan kai hukunci akan kai istinbadi ƙarƙashin hadisi sahihi, sai ka kai ga natija, to kaga wannan natijar za ta zama sahihiya, saboda an gina ta ne akan shimfiɗa wadda take mai kyau, sahihiya. Haka suka ce fal mawqufu ala dhanni aula an yakuna dhannan. Kenan abin da ya tsayu akan zato shi yafi cancanta ya kasance zato. Kenan ba inda za abin da ya ginu akan zato kuma ya zama ilimi. To ya za ka kai Razi ka ce fal ilmu hasilul qat'an wa dhannu waqi'un fi tariqihi? Ya za a yi abi ta hanyar zato a cimma ilimi? Sai suka kuskurantar da shi ta wannan hanyar. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa laysa al-amru kama tawahham. Ibn Taymiyyah ya ce al'amarin ba kamar yadda suka yi wahami ba ne. Nan ba yana son ya kare Razi ba ne, yana son ya nuna shi kan shi Razin ba su fahimce shi yadda ya kamata ba. Zai kawo fahimta mai kyau game da shi abin da Razin yake nufi, sannan ya zo ya rushe Razin. Yawwa, kar ka yi tsammanin kuskurantar da masu kuskurantar da Razi da Ibn Taymiyyah yayi kamar ya goyi bayan Razi ne. Nan da ya ce wa laysa al-amru kama tawahhamu, al'amarin ba kamar yadda suka yi wahami ba ne. Bal lam yafhamu kalama haula. Su wa'annan masu magana, masu nazari, Game da maganganun wa'annan har suke kalubalantar su, ba su fahimci maganganun nasu ba ma, ba su fahimci me suke nufi da maganar su ba. Fa inna hadha adh-dhannu laysa huwa indahum dalilul ilmi bi wujubi al-amali bihi, dan ba kusa al-amali ba ilmi bihi ba. Fa inna hadha adh-dhann, Ibn Taymiyyah ce shi wannan zaton da Razi yake magana, laysa huwa indahum dalilul ilmi, su a wajensu ba dalili ba ne na ilimi, ba hujja bace ta ilimi, wujubil amali bihi, da zai wajabta yin aiki da shi. Wala muqaddimatun min muqaddimati dalilihi, shi wannan zaton, wannan azzannu din da ya ce wa dhannu waqi'un fi tariqihi, su a wajen su ba muqaddima bace, wala muqaddimatun min muqaddimati dalilihi, ba ma muqaddima bace daga cikin muqaddimai na dalilai na ilimi. Su a wajen su wannan ba ma ilimi ba ne, ba ta hanyar sa aka samu ilimin ba, wannan zaton ba ta hanyar shi aka samu ilimi ba. Walakinnahum yaquluna, sai dai su cewa suke qamatil adillatul qat'iyya, dalilai wanda suke yankakku, wanda suka ba mu damar yin aiki da wannan abun da muke kira zato, dalilai yankakku a kansa, minan nususi, an samo su ne daga nassoshi, wal ijma'i, da ijma'i, daga nan aka samo dalilan. Ma'ana dalilin da ya baka da ya halatta yin kiyasi shine hujja, shine ilimi. Dalilin da ya halatta aiki da khabarul ahad, dalilin da ya halatta yin ijtihadi, wannan dalilin shine dalili, ba wai zaton ba, ba wai ijtihadin ba, ba ijtihadin ba. Masalan ala wujubil ilmi bizanni alhasili an ghairi khabar al-ahad, ya ce nusus da kuma ijma'i su ne misali, ma'ana su ne hujja akan wajabcin ilimi bizanni alhasili, game da zaton da ya abku, an khabar al-ahad, daga labarin ahad, wal qiyas, da kuma qiyasi. Nusus na Alkur'ani da sunna ko ijma'i da malamai suka yi akan halaccin aiki da kiyasi, ko kuma suka yi ijma'i akan halaccin ijtihadi, ko ijma'i da suka yi akan halaccin aiki da khabarul ahad, ko kuma dalili da aka samu da ya tabbatar da haka. To wannan dalilin, wannan shine hujja, shine hujja ala wujubil ilmi bizanni, akan wajabcin a samu ilimi gaba da zaton alhasili an khabarul ahad, wanda ya abku daga shi khabarul ahad din, wal qiyas, da kuma qiyasi. Wa zalikal ilmu, wanda shi wannan ilimin, ma'ana ilimin da aka same shi ta hanyar ijtihadi, hasala bi adillatihi al-mufida lahu, shi ya abku ne da dalilansa masu fa'idantarwa zuwa gare shi, wanda shine nassoshi da suka nuna halaccin yin aiki da kiyasi, da ijma'i da malamai suka yi akan halacci, da kuma hankali. Wannan su ne ilimi, wannan su ne ilimin hankali da kai amfani da shi, da kuma ijma'i da aka yi, da kuma nusus da suka zo suka ce to in an kun samu khabarul ahad ku yi aiki da shi, in kun samu kiyasi ku yi aiki da shi, in wani malami ya ijtihadi to ku yi aiki da wannan ijtihadi nashi. Suka ce to wa'annan dalilan da suka ba da damar yin haka su ne me? Su ne ilimin. Lam yahsul bi hadha adh-dhann wala muqaddimatihi. Taka ilimin ba an same shi ba ne ta hanyar shi khabarul ahad din, ba khabarul ahad din ba ne ba da ilimin, ba shine ilimin ba, kiyasin ba shine ilimin ba, dalilin da ya ba da halaccin aiki da kiyasi shine ilimi. Ban san ba kuna ganewa. Kiyasin ba shine ilimin ba, khabarul ahad din ba shine ilimi ba, dalilin da ya baka damar ka yi aiki da shi to shine ilimi a wajensu. Yace lakin at-taqdir, sai dai mala ya ce yadda zaka kaddara abin, yadda zaka gane da kyau shine idza hasala laka ayyuhal mujtahidi dhannun, idza hasala laka ayyuhal mujtahidu dhannun, idan wani zato ya abku gare ka ya kai mai ijtihadi, fa alayka an ta'mala bihi, to ya zama wajibi kai aiki da wannan zaton. Idza hasala laka ayyuhal mujtahidu dhannun, me suke nufi da zan? Shine wani fiqhu. Idan ka samu wata fa'inta ya kai mujtahidi, to ya zama wajibi kai aiki da wannan fa'intar. Wa husulu dhanni fi nafsi wajdiyun, to shi kuma abkuwar zaton ko samuwar zaton a cikin zuciya wajdiyun, abu ne da kake jinsa, jinsa kake yi kawai a cikin shi'urinka, jinsa kake yi, kamar yadda zaka ji kana jin yunwa, wanda zaka ji kana jin kishirwa, kamar da zaka ji kana jin bacci, to haka kuma zaka ji Zaka ji me? Zaka ji wannan zaton a zuciyarka, zaka ji wannan zaton. Yajidu al-mar'u fi nafsihi wa yajiduhu al-mar'u fi nafsihi wa yahussuhu. Mutum yakan ji shi a zuciyarsa, ya ji, wato ya ji shi, ya hussuhu, ya bannan ɗinsa, ya ji motsinsa a cikin zuciyarsa. Kama yajidu abin nan, kama yajidu ilmahu wa yahissuhu, abin nan ko kama yajidu ilmahu wa yahissuhu, kamar yadda yake samun amaluhu aka rubuta ba ilmahu ne. Kama yajidu ilmahu wa yahissuhu, kamar yadda yake samun iliminsa yake jinsa daga dalilai. Da haka yanda yake ji a ransa cewa ilimi kaza ya bani damar in aiki kaza, annabi ya ce in na abin nan, in mai ijtihadi yayi ijtihadi yana da lada biyu in ya dace da daidai. To wannan magana ta annabi ilimi ce. Haka dalilan da suka nuna halaccin yin aiki da kiyasi shi ma ilimi ne. To yana jin wannan ilimin a ransa, to haka kuma sai ya ji wannan zaton a ransa kamar yadda yake jin wannan ilimin. To fa ma'rifatuhu bi husuli dhanni yaqini. To masaniyarsa game da samuwar zaton kaga abu ne na yaqini a zuciyarsa, saboda ya riga ya ji wannan fiqhun, shi suke kira da zato. Ya riga ya ji wannan fahimtar a zuciyarsa, ji irin na yaqini, an gane, ya ji shi yaqinan a zuciyarsa. Wa ma'rifatuhu bi wujubil amali bihi yaqiniyun. Haka kuma masaniyar da yake da ita game da wajabcin yin aiki da wannan zaton da ya ji a ransa, shi ma yaqini ne, shi ma yaqini ne. Nassin da ya bashi damar yi aiki da shi ko ijma'i ko wani abu, shi ma yaqini ne. To fahatani muqaddimatani ilmiyatani. To wa'annan kaga su ne shimfiɗa guda biyu, muqaddima guda biyu na ilimi. Ihdahuma sam'iyya wal ukhra wajdiyya. Ɗaya daga cikin biyun sam'iyya ce, nassi ne ya ce in ka samu khabarul ahad kai aiki da shi. Gashi nan annabi ya tura ɗaiɗaikun sahabbai sun je sun karantar da ilimi kuma an yi aiki da ilimin. Haka kuma nassi ne ya nuna halaccin aiki da kiyasi, nassi ne ya nuna halaccin yin ishihadi. Wannan kaga dalili ne sam'i, an gane, da aka same shi daga Qur'ani ko sunna ko ijma'i. Wal ukhra wajdiyya, shi kuma dalili na biyun shi kuma wajdiyya ne, zato ne a rai kawai, jin shi kawai, jin sa kai a zuciyarka. Wannan fa shine abin da suke nufi. Ibnu Taymiyyah yana sanar da kai me suke nufi da waccan maganar tasu, domin in suka faɗi magana galibi magana ce wadda ba kowa ke iya fahimtar me suke nufi da ita ba. Yace wasara hadha kama law qila lahu, sai wannan ya kasance kamar da a ce da shi idza hasala laka maradun fi sawmi, da za a ce wa mutum idza hasala laka maradun fi sawm, idan ka kamu da rashin lafiya a cikin azumi, annahu yajuzu laka alfitr, to ya halatta gare ka ka buɗe bakinka. Akwai dalili akan wannan ko babu? Akwai dalili ha Qur'ani. In baka da lafiya ya halatta ka sha azumi, sai ka rama a wasu kwanakai na daban. Wa iza hasala maradun yumkinuka alqiyama fi salah, abin nan yumkinuka alqiyama fi salah, idan wani rashin lafiya ya abku, abin nan yamna'uka, na'am, wa iza hasala maradun yamna'uka alqiyama, ba qiyamu ba, yamna'uka alqiyama fi salah, idan wani rashin lafiya ya samu gare ka, rashin lafiyan da yake hana ka tsayuwa a cikin sallah, to fa'lam, ka sani, anna alayka an tusalli qa'idan, to ya zama wajibi gare ka kai me? Kai sallah a zaune. Wannan menene? Nassi ne, wannan nassi ne. To fa iza wajada al marad, wannan aliful ya'ul maddi ɗin nan ku cire ta. Fa iza wajada al marad fi nafsihi, to idan mutum ya ji rashin lafiyan a zuciyarsa, alima hina izin hukum Allah bi ibahati al fitr, to a daidai lokacin sai ya tunano, ya san hukuncin Allah game da halaccin buɗe baki. Wa bis salati qa'idan, sai ya tuna hukuncin Allah game da halaccin yin sallah a tsaye, abin nan a zaune, game da halaccin yin sallah a zaune ba a tsaye ba. Ɗazu na ce a tsaye ko? Falam anna alayka an tusalli qa'idan, kai sallah a zaune, ya halatta gare ka kai sallah a zaune. To idan mutum ya ji rashin lafiyan a zuciyarsa, to a lokacin sai ya san hukuncin Allah game da halaccin buɗe bakinsa a cikin watan azumi tun da bai da lafiya. Haka kuma idan ya ji rashin lafiya, to sai ya tuna dalilin da ya bashi damar halaccin yin sallah a zaune. Kun gane wannan?
To fa hakaza wujudu dhanni indahum fi nafsil mujtahid. Yace to haka ne samuwar zato a wajensu a cikin zuciyar mai ijtihadi. Ma'ana mai ijtihadi idan ijtihadi ya fa'inci wata fa'inta a zuciyarsa, to wannan fa'intar da ya ji a ransa kamar shine rashin lafiyan da ka ji a ranka. To kana jin rashin lafiyan sai ka tuna dalilin da ya baka damar ka aji azumi, sai ka tuna dalilin da ya baka damar ka yi sallah a zaune. To wannan shine dalili. Amma wannan abin da ka ji din kawai shi kawai jin shi ne kai, kaga ba ilimi ba ne. Ilimin shine ilimin da ya baka damar ka yi sallah a zaune ko kuma ka sha azumi. Wannan shine ilimi a wajensu. Kenan fiqhun ba shine ilimi ba. Shi fiqhu shine al-ilmu bi wujubil amali bi hadha dhunub. Ko gane? Fiqhu shine samun ilimi game da wajabcin yin aiki da wa'innan zace-zacen. Shi yasa suka kira shi ilimi. Shi yasa suka kira shi ilimi. Fiqhu shine samun ilimi game da wajabcin yin aiki da wa'innan zace-zacen. To sai suka kira shi da suna ilimi, amma ba shine ilimi a wajensu ba. To kaga su hatta waɗancan masu maida musu martani ba su fahimci ma me suke nufi ba, balantana su ba su martanin da ya dace. To wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa shine abin da suke nufi. Sai ce to wa iza ulima anna hadha haqiqata qawlihim, idan aka san cewa wannan shine haƙiƙanin maganan su, tabayyana hina izin fasada ma zakaruhu min ghairi tilka alwash. To a lokacin sai ya bayyana lalacewar abin da suka ambace shi min ghairi tilka wash, abin nan min ghairi tilka jiha, daga wato daga wata jiha wadda ba waccan ba. Wa huwa, wadda ita ce, anna hadha yaqtadi alla yakuna al-fiqhu illa al-ilma bi wujubi al-amali bi hadha adh-dhunub. Wanda wannan jiha din shine anna hadha, wannan yaqtadi yana hukunta alla yakuna al-fiqhu, wato fiqhu kada ya kasance illa al-ilma, sai fa kadai masaniya, bi wujubil amali bi hadhihi dhunun, masaniya game da wajabcin yin aiki da waɗancan zace-zacen. Shine aikin me? Shine aikin fiqhu. Kenan shi fiqhu yana nuna maka wajabcin yin aiki da zato. Kun gane? Ka fahimci wajabcin yin aiki da zato. Khabarul ahad zato ne, qiyasi zato ne, abin nan ijtihadi a wajen su duka zato ne. To shi kuma fiqhu shi yake nuna ilimi ne game da wajibcin yin aiki da wa'annan zata-zatan. Menene ilimin da ya baka damar yin aikin? Shine nusus din da suka baka damar yin ijtihadin, da kuma nusus din da suka baka damar yin qiyasi, da kuma nusus din da suka baka damar yin aiki da khabarul ahad, su ne ilimi. Wal itiqadatil hasila, da kuma aƙidodi da suke abkuwa an amaratil fiqh, daga alamomi na fa'inta, ala istilahim, akan istilahin su. Al-i'tiqadat al-hasila an amaratin, aqidu da suke abkuwa daga alamomi, an amaratil fiqh, daga alamomin fiqh, amarat ala istilahim, akan istilahin su. Domin wato suna ɗaukar a matsayin cewa shi fiqhun gaba ɗayansa ba abin nan, ko in ce ba, Ibn Taymiyyah a baya gaya mana cewa su abin da suke cewa babu wani hukunci da Allah yake da shi muayyan, wanda idan mai ijtihadi yayi ijtihadi ya dace da wannan hukunci na Allah a ce shine yayi daidai, wanda kuma ya saba ma wannan hukunci na Allah muayyan a ce yayi kuskure. Su a wajen su Allah bai da wani hukunci muayyan. Da haka duk wanda ya ijtihadi, iya makurar ijtihadin sa, iya inda ya cimma na ijtihadi, to wannan abin daidai ne kuma ya zama wajibi akan sa ya aiki da shi. Da haka mutum biyu za su iya yin ijtihadi su saba, sannan kuma kowa ya daidai, kowa zai yi aiki da abin da ya fahimta, domin Allah baya da wani hukunci a wajen su, hukunci muayyan, ayyanannen hukuncin da in ka dace da shi a ce ka yi daidai, in ka saba masa a ce ka yi kuskure. Mun faɗi wannan a baya. To don haka duk waɗannan abubuwa na fiqihu da fahimce da abubuwa na i'tiqadat ana samun su ne daga wasu amarat, wasu alamomi da wasu isharori. A ce wannan zahirin wannan ayar yana cewa kaza, umumin wannan ayar yana hukunta kaza, Nan mun samu taksisi, da haka wannan yana hukunta kaza. Kaga wannan duk isharat ne kawai, imarat ne, ba wani hukunci ba ne ya abin nan daga Allah. Da haka wannan kawai amarat ne, amarat alamomi ne. Duk hukunce hukuncen kawai ana gina su ne akan wasu alamomi. To wannan shine abin da yake fahimtar su, kuma wannan shine abin da suka gina a istilahin su. To shi da Ibnu Taymiya ya ce wa ma'lumun anna hadha al-ilm, nan zai rushe wannan magana ta su. Yace to abu ne sananne cewa shi wannan ilimin, me yake nufi? Ilimin usul, ilimin usulul fiqh. Wa ma'lumun anna hadha al-ilm huwa min usulul fiqh, wanda yana daga cikin asalai na fiqh. Wa huwa la yaqtassu mas'alatan duna mas'ala, wanda baya keɓance wata mas'ala banda wata. Wala fihi kalamun fi shay'in min ahkamil af'al, sannan kuma a cikinsa babu wani magana a cikin wani abu daga cikin hukunce-hukuncen ayyuka. Usulul fiqh duka kawai yana magana ne akan asalai, ba yana magana akan farillan sallah kaza ba ne, farillan arwala kaza ba, magana yake yi akan hukunce-hukuncen ayyukan bayi ba. Shi asali ne inda za a fa'into hukunce-hukuncen, ya nuna maka yadda za ka yi ka fa'into hukunce-hukuncen, amma ba shi ne yake karantar da kai hukunce-hukuncen ba. Kasalati wal jihadi wal hududi wa ghairi dhalik, kamar ya koyar da kai hukuncin sallah ko jihadi ko haddodi da wani wannan ba shine aikin usulul fiqh ba. Wa huwa amrun amun kulli, shi usulul fiqh wani al'amari ne gamamme, kulliyun, wanda yake na gaba ɗaya, yana shiga kowace mas'ala. Laysa huwa al-fiqh bi ittifaqin nasi kullihim, shi usulul fiqh ba shine fiqhun ba bisa ga ittifaqin mutane gaba ɗayan su. Izil fiqhu yatadammanu al-amra bi hadhihi al-af'al, domin shi fiqhu yana kunsar umurni game da wa'annan ayyukan. Fiqhu shine zai baka umurni ya ce eh kaza, wa nahya anha, kuma ya hane ka game da yin wasu ayyuka, ce kada ka yi kaza, mana mun fa'into rashin halaccin yin kaza ƙarƙashin nassi kaza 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 da muka istinbadi, mun fa'into umarni cewa mu yi kaza. Wanda shine aiki, shine fiqhu. Idh al-fiqhu yatadammanu al-amra bi hadhihi al-a'mal wan nahyi anha imma ilman wa imma dhannan. Sannan fiqhun za a same shi ko ta hanyar ilimi ko ta hanyar zatan. Haka ne, akwai azzannul rajih, akwai azzannul marjuh, akwai abin nan, akwai wannan. Amma galibin abin da ake samu na fiqhu ana samun sa ne ilman la zannan. Wanda ake samu zannan kaɗan ne. Kun gane wannan? Yan kaɗan ne masail na ilimi, galibin su an gina su ne akan ilimi. Wanda aka gina su akan zato din ba su da yawa. To amma su ahlul kalam sai suka mayar da abin akasin haka, sai suka mayar da galibin fiqhun an same shi ne daga zato, wanda aka samu daga ilimi kaɗan ne. Alhali ko ba haka ba ne, ba haka ba ne. Yace fa ala qawlihim, to akan fadar su, al-fiqhu huwa dhannu wujubi hadhihi al-a'mal. Akan fadar su da suka ce fiqhu shine zato game da wajabcin wa'annan ayyuka, wa dhannu tahrim, ko kuma zato game da haramcin wa'annan ayyuka, wa dhannu al-ibaha, ko kuma zaton halaccin wa'annan abubuwa. Haka suke cewa wannan shine fiqhu. Adh-dhannu huwa zannu wujubi hadhihi al-a'mal. Fiqhu shine zaton wajabcin wa'annan ayyuka ko haramcin su ko halaccin su. Wa tilka zunun, su kuma wa'annan zace-zacen, hiya allati dallat alaiha hadhihi al-adilla, su da waɗanda waɗancan dalilai suka yi nuni zuwa gare su, waɗancan dalilai suka yi nuni zuwa gare su, allati yusammuna hal amarat, wanda suke kira alamomi a wajensu. Ba sa yadda su kira shi ilimi, sai su kira shi alama. Kun gane? Waɗanda waɗancan alamomin suka yi nuni zuwa gare shi. Wani alamomin? Ka khabarul wahid, kamar labarin mutum ɗaya. Wannan amara ce, ba ilimi ba ne, amara ce, alama ce kawai. Wal qiyas, haka shi ma qiyasi, wannan shi ma amara ce. To fa iza hasalat hadhihi zunun, to idan wa'annan zace zacen suka abku, hasala al fiqhu indahum, to fiqhun shi ma ya abku a gurin su. Wani abin da suke faɗa kenan. Wa amma wujubul ilmi bi hadha dhann, amma abin da ya shafi wajabcin ilimi game da wannan zaton, fa zaka shay'un akhar, wannan wani abu ne daban.
Wajabcin ilimi game da wannan zaton wani abu ne daban. Shi fiqihun zai baka, wato fiqihun shine wato ka zaci wajabcin yin aiki da wayannan abubuwa, amma wajabcin ilimi game da su wani abu ne. Yace to wa hadha alladhi dhakaruhu, wannan dai shine abin da suka ambata. Kaga maganganu ne wanda ba su da daɗin fahimta, maganganu ne wanda ba su da daɗi, ana karantawa baka gane ma me ake cewa. To Ibnu Taymiya ce to daga dai maganar su ka abin da suke nufi. Sai ce to wa hadha alladhi dhakaruhu, wannan abin da suka faɗa ɗin nan, inna ma yasluhu an yuzkara fi jawabi man yaqulu, abin da inda yafi dacewa a ambace shi shine a ambace shi a wajen bayar da amsa akan maganar wanda ya ce kaifa yasughu lakum al-amal bizanni, yaya za a yi ku yi aiki da zato? Kun ce fiqhu zato ne, to me yasa za ku yi aiki da zato? Wanda ya wannan tambayar shi ya kamata a ba wannan amsar gaba ɗaya, ba wanda yake zargin ka akan ka ce abu ba ilimi ba ne kuma ka kira shi ilimi. Ka ce abu ba ilimi ba ne kuma ka kira shi ilimi. Amsar da suka bayar duk ba amsa bace akan tambayar. Su suna bayar da amsa ne akan wanda ya tambaye su ya za ku yi aiki da zato. Ya ce fa hadha yuradu fi usulul fiqh. To wannan ana koro shi ne, ana kawo shi ne a usulul fiqh. Ya za ka yi aiki da zato a usulul fiqh za ka je ka nemi malamai sun yi bayani, azzannul kaza, azzannul kaza, su suke magana akan wannan. Akwai zaton da yake rajih ne, akwai wanda yake marjuh ne da sauransu. Malamai su yi magana akan wannan. Haka wannan abu ne da an koro shi, an kawo shi a usulul fiqh fi taqriri hadhihi turuq, wajen tabbatar da wa'annan hanyoyin. Idza qila innaha inma tufidu dhann, idan aka ce wa'annan ilmumukan da suka zo a usulul fiqh kadai suna fa'idantar da zato ne, wato idan aka ce idza qila innaha tufidu dhann, idan aka ce kadai suna fa'idantar da zato ne, wannan ga nukta nan shine iya ƙarshen magana. Haka wannan bayani ne da aka koro shi a cikin usulul fiqh a wajen tabbatar da wa'annan hanyoyi na aiki da mai, na aiki da azzannur rajih, na aiki da kiyasi, aiki da khabarul ahad da sauransu, khabarul wahid. Iza qila innaha tufidu dhann, idan har aka ce wannan abin yana fa'idantar da zato ne, ma'ana in ma har an ɗauka suna fa'idantar da zato ne, to ina zaka je ka samu amsar halaccin yin aiki da zato? Can ne usulul fiqh zaka je, can zaka zo ka samu amsar, can ne zaka zo ka samu amsar. Shin ya halatta ya aiki da abin da yake zato ne ko bai halatta ba? Ina zaka je ka samu amsar? Usulul fiqh. To qila, sai aka ce da su, wa kaifa yasughu ittiba'u zanni ma'a dalalatin? To ta yaya zai halatta a bi zato, a yi aiki da zato tare da samun dalili? Ku tuna maganan su da suka ce zaton, wato za ka yi aiki da zato ne saboda samuwar dalili ga shi can. To ya za a yi ka yi aiki da zato ga dalili? Ai sai ka bar zato ka yi aiki da dalilin, ko ba ka ba ne? Ya za a yi a ce za ka yi aiki da zato, abin nan zaton nan da ka yi ba shi ne ilimi, shi ne dalili ba. An gane? Ba shi ne ilimi ba. Ilimin gashi can da ya ce ka yi kiyasi, da ya ce ka yi aiki da khabarul ahad, shi ne ilimin. To ta yaya za ka yi aiki da wannan zaton alhali kuma ga dalilin can, ga dalilin can? Idan da dalili, in ga dalili, to ba magana aiki da zato. Abin da yake janyo a yi aiki da zato shine mai in babu dalili. Amma in ga dalili, ba maganan aiki da zato. Al'adillatu shar'iyya ala khilafi zalik. Daka dalilan shari'a sun saba mu haka. Dalilai na shari'a sun saba wa cewa ka yi aiki da zato alhali ga dalili. Ashe wancan din ba dalili ba ne. Wancan din da suka ce shine ilimi, shine dalilin da yasa ka yi aiki, ba shi ba ne. Wannan fiqhun dai shine ilimin, shine bartanin da yake ba su. Fa yaquluna fil jawab. To amsar da suke bayarwa idan suka tashi bayar da amsa, sai su ce al-muttaba'u innama huwa al-adillatu al-qat'iyya. Abinda ake bi su da dalilantan wanda suke yankakku, alwajibatu lil amali bi hadha dhann, almujibatu lil amali bi hadha dhann. Abinda ake bi ba fiqhun ba ne, ba wannan zaton ba ne ake bi.
Abinda ake bi inna ma huwa al-adillatu al-qat'iyya, ana bin waɗancan yankakkun dalilan ne, al-mujibatu lil amali bi hadha dhann, wanda suke wajabta maka yin aiki da wannan zaton. To shi zaton ba shi kake bi ba, wa'incan dalilan su kake bi. Wal amilu bi tilka al-adilla muttabi'un lil ilmi la lil dhann. Wanda yake yin aiki da waɗancan dalilan, to mai bibiyar ilimi ne, ba mai bibiyar zato ba. Amma an yaj'ala nafsal fiqh alladhi huwa ilmun dhannan, amma a sanya asalin shi fiqhun wanda shi ne ilimi a matsayin zato, fa haza tabdilun zahir, wannan musanyawa ce wadda take a zahiri, wato canji ne, musanyawa ce a zahiri. Wannan daga maganar Ibn Taymiyya ne. Amma an yaj'ala nafsal fiqhi, amma yadda shi asalin fiqhun, alladhi huwa ilmun, wanda shi ne ilimin, zannan, a ce zato ne kamar yadda suke faɗa, to kaga wannan tabdil ne, bisa lizalimin badala. Wannan tabdilun ne zahir, wannan musanyawa ce a zahiri, musanyawa ce a zahiri. Fiqhun shine ilimin, fiqhun shine ilimin. Yace wa atba'uhum al-azkiya tafattanu li fasadi hadha al-jawab. Mabiyansu masu hankali daga cikinsu, masu zaka'i, sun riga sun faɗaku game da lalacewar wannan amsar da suka bayar. Wannan amsar tasu sun san ba amsa ba ce wadda take mai kyau. Waqad tajibu ta'ifatun ukhra, akwai wata ta'ifa wadda tana daga cikinsu, wata ta'ifa ta daban, suna bayar da amsa akan wannan, ka Abil Khattab wa ghairihi, kamar Abul Khattab wa ghairihi an hadha su'al, suna bayar da amsa game da wannan tambayar, bi anna al-ilma yatanawalu al-yaqin. Suna bayar da amsa da cewa shi ilimi yana wato tattaro yaqini, ma'ana yana kunsar yaqini, wal i'tiqad ar-rajih, kuma yana kunsar i'tiqadi wanda yake rajih, al-i'tiqad ar-rajih. Kaga suna cikin su, amma kuma sun yarda da wannan, da kuma shi da abin da malamai suka tafi a kansa. Ilimi yana kunsar yaƙini, a samu abin da yake an yi yaƙini a kansa, sannan akwai abin da yake abin da i'tiqad ne rajih, shi ma wannan ilimi ne. Ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah ta'ala, fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan har kun san su cewa su muminai ne. Kaga wannan zannu ne rajih, kun gane, i'tiqad ne rajih. Kawai za ku musu tambayoyi ne, ta wannan hanyar za ku gane muminai ne ko ba muminai ba ne. Kun fahimta? Ba ku da tabbacin su muminan ne, amma za ku ga famtahinuhunna, haka Allah ya ce. Idan mata muhajirai suka zo muku, suka gudo daga wajen mazan su kafirai, suka zo gurinku, to ku jarraba su, ku yi musu tambayoyi akan musulunci. To fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Idan kun gano cewa muminai ne, to kar ku mayar da su zuwa ga kafirai. To kaga wannan fa in alimtumuhunna, binciken da za ku yi, ku ɗan yi tambayoyi su ba ku amsa, cikin amsar sai ku samu zato mafi rinjayin cewa muminai ne. Sai Allah ya kira shi mai ilimi, sai Allah ya kira shi ilimi. To cikin su ma akwai wanda sun fahimci wannan. Wa anna takhsisa lafzil ilmi bil qat'iyyat, cewa keɓance lafazin ilimi game da dalilai yankakku, istilahul mutakallimin, wannan istilahi ne na ahlul kalam, istilahi ne na ahlul kalam. Wa ta'biru huwa bil lugha la bil istilahi al khas. Abin lura, abin da ake lura da shi shine lugha, ba wani istilahi da aka yake bantacce ba. Istilahin kuku ahlul kalam ke bantacce ba shi ne madogara ba wajen yadda cewa abu kaza ilimi ne ko ba ilimi ba ne. Madogaran shi ne mu koma luga. Da muka koma luga, Qur'ani kaga ya fassara mana azzannur rajih da me? Da ilimi. Kaga da wannan za mu yi aiki, ba da istilahin ku keɓantacce da kuka tsara ba. Ibnu Taymiyya ce wal maqsudu huna, manufa dai a nan, ya ce manufa dai a nan zikiru aslaini, So nake in ambato maka asalai guda biyu. Yanzu ya dawo kan asalin maganarsa. So nake in ambato maka wasu asalai guda biyu, huma, wanda su ne bayanu fasadi qawlihim, yi maka bayanin lalacewar maganansu, cewa maganansu lalatacciya ce. Wace magana? Da suka ce al-fiqhu min babi dhunun, da suka ce fiqhu yana daga cikin babun zace-zace. Wa bayanu annahu ahaqqu bismil ilmi, kuma ina so in bayyana maka ka gane cewa fiqhu shi yafi cancanta a kira shi da suna ilimi, min al-kalam alladhi yad'unahu annahu ilm, fiye da maganan nan da suke da'awar cewa shine ilimi. Min al-kalam, kalam a nan yana nufin istilahat ɗinsu na ahlul kalam, fiye da ilimin su na ahlul kalam wanda suke da'awar cewa shine ilimi. To fiqhu shi yafi cancanta a kira shi da ilimi fiye da istilahat ɗinsu da suka tsara wanda suke kiransa ilmul kalam. Wa anna turuqal fiqhi, kuma tabbas hanyoyi da ake bi wajen samun fiqhu, a haqqu bi an tusamma adilla, su suka fi cancanta a kira su da suna dalilai, min tariqil kalami, fiye da hanyar su su ahlul kalam wanda suke kira ita ce dalili, su ne adilla. Ita wannan shine abin da nake so ka fahimta na farko. Wal aslu sani, asali na biyu kuma da nake son ka gane, bayanu anna ghaliba ma yatakallamuna fihi min al usul. Ina so yi maka bayanin cewa mafi rinjayen abin da suke magana a cikinsa na daga usul laisa bi ilmin, ba ilimi ba ne. Galibin abin da suke magana a kansa suna kiransa ilimi, suna kiransa usul, suna kiransa usuluddin. Galibin abin da suke kira ɗin nan ba ilimi ba ne. Sannan wala dhannun sahih, sannan kuma ba ma zato ba ne lafiyayye. Mu a wajenmu akwai zannu sahih, kamar wannan ayar da muka yi magana yanzu, fa in alimtumuhunna mu'minat, wannan zannun ne sahih. To su abin da suke faɗa ɗin nan ba ma zato ba ne lafiyayye, bal zannun fasid, zato ne wanda yake lalatacce, wa jahlun murakkab, kuma jahilci ne murakkabi, jahilci ne wanda yake murakkab, jahilci kan jahilci. Wa yatarattabu ala hazain al-aslaini, to abin da zai rattabu akan wa'annan asalan guda biyu, man'u takfiri bi ikhtilafihim fi masailihim, hana kafirtawa game da sabawa da su a mas'alolinsu. Ma'ana dan ka saba da su a mas'alolinsu, to ba shi zai baka damar ka kafirta su ba. Kun gane wannan? Ba shi zai baka damar ka kafirta su ba. Wa anna takfira fil umur al ilmiyya al fiqhiyya, kuma tabbas kafirtawa a cikin al'amurra na ilimi na fiqhu, kad yakunu aula minhu fi masailihim, to shi yafi cancanta kar a yi fiye da me, fiye da yi a cikin matsalolinsu. Wa anna takfira fil umur al ilmiyya al fiqhiyya kad yakunu aula minhu fi masailihim, dan shi yafi cancanta kada a kafirta juna a ciki. Kun gane? Wanda yake ya saba maka a mas'ala fiqhiyya, in har an hana ka ka kafirta ahlul kalami saboda ya saba maka a mas'ala, kun samu saɓani, kun saba, shi ya tafi akan mas'alarsa, kai kuma kana kan taka, ya ce to kada ka kafirta shi, an hana yin haka. To in ko har za a hana ka kafirta ahlul kalami, duk da dan bid'a ne tatacce, to rashin kafirtawa din, ko in ce hana kafirtawa din a cikin al'amurra na ilimi da fiqihu, to nan yafi cancanta fiye da hanawa a cikin mas'alolinsu. Ina ba zan fahimta. Domin saɓani a cikin fiqihu ya fi sauƙi saɓanin fuqaha'u. Wannan zama na saba maka, fahimtar ka ta saba wa tawa, kai ka fahimci a rungume hannu, ba za a rungume ba, kai kaza kai kaza. Saɓanin ya fi sauƙi, abin nan ya fi sauƙi da na ahlul kalami, ko bai fi ba? Ya fi sauƙi. Wanda kuka saba da shi a mas'ala ta fiqihu ya fi kusa da kai fiye da wanda kuka saba da shi a ɓangaren ahlul kalam, ko bai fi ba? Ya fi. Misali, tsakanin Wanda yake ba ash'ariye ne da wanda yake ba mu'tazile ne, wa yafi kusa da kai? Ba ash'ariye. Ina fata kun gane. Wa yafi kusa da kai? Yawwa, tsakanin ɗan shi'a da ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa Tijjaniya, wa yafi kusa da kai? Ɗan ɗariƙa. To in an hana ka kafirta ɗan shi'a, misali ne wannan, to man babu aula kada ka kafirta ɗan ɗariƙa. Yau shi ne na Ibnu Taymiyya yake cewa, shi ne yake nufi ana.
Mu'ayyan ko umumi?
Na'am.
Ya ce kafirta mu'ayyan ko umumi?
Umumin kamar kaka.
Kamar gaba ɗaya ko kuma
Duka biyu. Yanzu zaka ka isa ka ce yan ɗariƙa kafirai ne?
A.
Yawwa. To zaka kalle wani ɗan ɗariƙa kuma ka ce masa kafiri? Ha? Zaka kalle shi ka ce masa kafiri? Ba za ka kafirta shi ba. Ko da yayi wani abin da yake kafirci ne, akwai mawane, akwai shurut. Dole sai ka kore masa mawane, ka tabbatar masa da shurut. Idan ya bijire, sannan ne zai kafirta. Amma laysa man waqa fil kufri waqa al kufru alayhi. Ba duk wanda ya fada kafirci ba ne kafirci yake fadawa kansa. Zaka ga mutum a cikin kafirci dubu dubu, amma ba za ka kafirta shi ba. Sai ka kore masa mawani, abin da ka tabbatar masa da shurut. Idan ya ƙi, to a lokacin ne za a kafirta shi. Wajen kafirtawa ɗin ma ba kai ne za ka kafirta shi ba, wajen alƙali za ka kai shi. A nemi ya tuba, ya ƙi tuba. Abin nan da ka faɗa ridda ne, ga dalili, ka kasa kare kanka, to an baka kwana 3 ka tuba, bai tuba ba, sai alƙali ya masa hukuncin kafirci. To shi kenan, an zartar da hukuncin kafirci akan wani, sai a zartar masa da hukunci. Ba kai ba ne zaka kafirta shi. Ku gane wannan? Yawa, ta yiwa a kai shi gaban alƙali ya zama ku kai bai fahimce ka da kyau ba ne. Ta yiwa ka yi masa garaje ko ka gaya masa bayanin, sai ka ga ai ka riga ka gaya masa shurut ɗin, ka yi intifa'il mawani ɗin, ka kore mawani ɗin, alhali ba su koru ba. Ka yi gaggawa, alhali mawani ɗin ba su koru ba, shurut ɗin ba su tabbata ba har yanzu. Yawwa, baka kai ba, wataƙila ba kai bai yadda kai malami ba ne. To ya za a ka ba shi sharaɗi ko dalili ya yadda? Sai ka samo wanda ya yadda ya ba shi dalili, an kawo shi dalilan da suke yardaddu ne, gamsassu, ya karɓi, ya ji, ya fahimta. To shi da idan ya ci gaba da abin da yake yi, sa kafirta shi. Amma ba kowa ba ne kawai dan ya faɗi shurut. Wani fa zai hau nan bari ya kafirta wani, a ce saboda mai ci ai ya kira shi ta waya, ya ce abin nan da kai kaza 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 ba daidai ba ne, amma kuma ya ƙi yadda. Kenan ai ya riga ya tabbatar masa da hujja, da haka sai bid'antar da shi ko ya kafirta shi. Saboda me? Bayanin ka ya isa ya gamsar da shi? Bai isa ya gamsar da shi ba. Bayanin ka bai isa. Akwai wanda kai da kanka ka san in kai masa bayani ba zai saurare ka ba. Ina fatan fahimta. Babanka idan yayi kuskure, ba zuwa za ka ce kai baba kaza kaza ka zuwa za ka nemo abokanansa da cizan unguwa su zo su lallashe shi. Dan ka san ka zo ko ka zo ka yi masa bayani ba zai saurare ka ba, dan kasa da shi kake. Sai dai ka je ka nemo da cizan unguwa su zo su sa baki. To za ka ga mutum watakila ya haife ka, kafin ma ka tashi ka fara maganan ilimi, ka san ma menene ilimi, su sun yi shekaru a ciki suna karantar da ilimi, sun yi shekaru masu yawa a ciki. Kai jiya ka taso, ɗan tsugul ɗinka ka taso, so kake kuma dole wai sai ka gamsar da shi, kai sai ka gamsar da shi cewa kaza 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 ne. Ba zai saurare ka ba dan baka kai ya saurare ka ba. Amma da za ka samu wanda suka cancanta ya saurare su, sai ka bi ta kansu su je su yi masa bayani, mai wa ya fahimta ya gyara. To wannan shi ne matakin da ake bi. To shi da na Ibn Taymiyyah yake cewa abin da zai rattaba akan wannan asalai guda biyu shine hana kafirtawa ga wanda, wato game da ga waɗanda suka saba maka, man'u takfir bi ikhtilafihim, game da saba musu fi masailihim. Sai ya ce wa anna takfir fi al-umur al-ilmiyya al-fiqhiyya an yakuna aula minhu fi masailihim. Fa naqulu al-fiqh huwa ma'rifatu ahkami af'al al-ibad. Da haka sai mu ce abin da ake ce ma fiqhu shine ma'rifatu ahkami af'al al-ibadi, sanin hukunce hukuncen ayyukan bayi, Sawa'un kanat tilka al-ma'rifa ilman, sawa'un wannan ma'rifa din ilimi ne, aw dhannan, ko kuma zato ne, aw nahwu zalika, ko abin da ya kama da haka. Wannan shine daidai. In muka zo darasi mai zuwa za mu tashi kan wa ma'lumun liman tadabbar shari'a insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.